Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Gangar Siyasa, shiri da ke kawo muku hira da 'yan siyasa ko muƙarraban 'yan siyasa domin kare muradinsu. A yau kuma kamar kullum, Allah ya haɗa mu da Hajiya Hauwa Yakubu Lado Ɗan Marke, mata ga ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar PDP. Ranki ya daɗe, barka da shigowa wannan hira. Yau muna sauran kwana 2 zaɓe. Ya kike ganin alƙalamin lashe zaɓe na mai gidanki?
A yadda nike gani, ba ma ni kaɗai ba gaskiya, alamomi suna nunawa game da yadda muke ganin mutane da amsuwar wannan takara ta mai gidana, Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke. Alhamdulillahi, ga dukkan alamomi muna sa ran cewa insha Allahu zaɓen da za a yi ran Asabar muna sa ran nasara da izinin Allah. Saboda shi dai mulki Allah ke ba da shi. Muna fatan kuma cewa da izinin Allah za mu samu kujerar nan cikin sauƙi, saboda da Allah muka dogara.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so. Musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.
Kasancewar kina uwar gida ga mai girma Sanata Yakubu Lado, wani tanadi kika yi wa mata daga ofishin First Lady idan Allah ya ba ku nasara?
Alhamdulillahi ala kulli hali. Insha Allahu idan Allah ya kai ni ya kai mu ga wannan kujera, akwai tanadi da nema mata. Saboda yanzu yawanci mafi akasari mata suna cikin wani yanayi na sauyin rayuwa. Ba kamar wannan insecurity ɗin da ya sa wasu matan kila sun baro gidajensu, za ka ga mata zuzzube a wasu wuraren. To muna fatan mu kawo ma mata tallafi na samun hanyar da za su yi sana'o'i tun daga ƙananun sana'o'i, saboda most of mataye da ke nan akwai na ƙauyuka, kuma duka wani tunaninmu yana nan ga wa'annan mata na ƙauye. Kuma kamar irin 'ya'ya mata su ma wanda ya kasance irin ba su da iyayensu, ba su da halin kai su makaranta, irin girls child education ɗin nan, muna son ko da a ce ba wai makarantar boko ba ce, mu ɗan ware wani guri inda za a ɗan dinga ilmantar da mata. Saboda sometimes za ka ga an aurar da yara mata, su kansu ba su san meye auren ba ma da yadda za su yi zama, har ya kasance an zo an samu zuri'a, yanayin yadda za a yi tarbiyya. Ina son in ɗan samu kamar irin ko malamai ne na Islamiyya, a ɗan ware wani ɗan guri wanda za a ɗan dinga koyar da mata ilimin rayuwa kan shi fannin zamantakewa na addini, zuwa har lokacin a nuna masu yadda yanayin zaman aure yake. Saboda wani bi mata aka yi masa aure ba tare da ilimin auren sun san shi ba, yadda za su zauna da shi kan shi mijin, yanayin zaman gida, har zuwa haihuwa da kula da 'ya'yaye. Da izinin Allah za mu ba mata dama a cikin wannan gwamnati tamu.
To daga ƙarshe, wani kira za ki yi ga al'ummar jihar Katsina?
Ina kira ga iyayena, 'yan uwana, yayyena, ƙannena, 'ya'yayena, jama'a jihar Katsina da su fito kwansu da kwarkwatarsu ranar Asabar 18 ga wata domin su kaɗa ƙuri'arsu ga mai girma Distinguished Senator Yakubu Lado Ɗan Marke ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ina kuma yi masu godiya ga support ɗin da suke bamu a wannan tafiya da muka fito. Kuma ina roƙonsu da su taya mu da addu'a idan Allah ya sa mun kai ga kujeran nan, Allah Ubangiji ya sa ya kasance ya zamanto adalin shugaba. Allah kuma ya haɗa shi da cabinet na ƙwarai, wato abokan aiki wanda za su taya shi yin aiki cikin sauƙi. Saboda kun san a Hausa an ce ba a mugun sarki sai mugun bafaji. To kaga tun daga mutum na neman mulki zai nemi Allah ya haɗa shi da na ƙwarai saboda iya aiki yadda za a samu adalci a cikin ƙasar, yadda kuma aikin zai zo ana gwamma da aka yi. Saboda mu kanmu muna son yau jihar ta yi alfahari da mai gidanmu akan cewa ya kawo wani sauyi Yadda al'umma za su samu ci gaba.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.